A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da 'yan uwan almajirai, muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka muku alƙawali a jiya cewa za mu ba da sirri cikin littafin Shamsul Ma'arifil Kubra, sakamakon yan uwa mun gaya musu dalilin da yasa ba mu kawo wannan sirri, wani sirri cikin wannan littafin ba. Sakamakon cewa mun ce an duba a bugun littafin, bugun Misira na farko, kafin a cire wasu abubuwa a cikin littafin, to marubucin ya yi bayani akan cewa wanda ya mallaki wannan littafi kada ya nuna ma wani mutumi ko ya ban ma ɗanɗan shiga da wannan littafi, sakamakon duk abin da ya yi da wannan littafi Allah ya haramta masa nasa. Menene cikakken bayani? Ma'ana, duk abin da mutum ya yi da wannan littafi wanda bai dace ba, to ya san cewa Allah ya haramta shi, sakamakon ya san cewa dole zamani zai zo ya canza, domin waɗanda suka mallaki wannan littafi a baya ba za su yi aikin da bai dace ba da shi. To sai aka zo kuma daga baya malamai suka yi zama a Misira, sai aka dan ciccire wasu sirruka daga cikin wannan littafi. Amma har yanzu in dai ka bincika da kyau, ana samun bugun shi na farko wanda ba a dan cire wasu abubuwa a ciki ba. Sakamakon abin da ya sa muka ce za mu kawo wannan littafi, wannan sirri, saboda yan uwa a samu abin da za a samu, domin wannan sirri kamar yadda kuka ji taken shi, wanda za a kira hadimai ne, sannan in za su zo, za su zo maka da dukiya. Sakamakon cewa wannan sirri mun ga sirrin da za a dan samu ne a dan ci abinci ko a samu na samu. To insha Allahu ta'ala, kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, to muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, sannan ka danna like, kai sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai, domin kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri YouTube sanar da kai. Mun gode. To insha Allahu ta'ala, kafin ka yi tunanin zaka yi wannan aiki, ya kasance ka yarda da Allah, sannan kuma ka yarda da abin da za a baka, domin wannan sirri mujarrabi ne. Muna da yakinin cewa dukkanin wanda ya yi wannan aiki sai ya samu rabon shi. Sannan kuma wannan sirri shahararre ne, yan uwa almajirai sun san da wannan sirri. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda ake yin aiki na samun kuɗi, to gaskiya wannan aiki ba tasarifi bane, saboda matsala tasarifi sai ka ji an ce a samu ka turare kaza, turare ne mugu mugun tsada, sai kaga kuma ba lallai bane ka samu turare mai kyau balle ka yi aikin yayi kyau. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda ƴan uwa dai muka yi bayani, insha Allahu ta'ala yadda ake wannan sirri, ka fara sanin ka cika ka'idodi kamar haka. Ya kasance ɗakin da zaka yi wannan aiki ba wanda ke shiga ciki, sannan kuma in zaka shiga wannan aiki kada ka bari wani ya ganka lokacin da zaka shiga, balle lokacin da zaka fito. Sannan kuma ya kasance ɗan uwa, kafin ka yi wannan aiki kana azumin rufani rauhani, ma'ana ka rage ɗan cin abubuwa masu waɗanda suka fito daga mai rai, kamar irin su kwai, kifi, nama. Kana ɗan azumin rauhani kafin ka fara wannan aiki. Nan kuma ɗan uwa, ya kasance ka tsarkake jikinka, ka tsarkake inda za ka yi aiki, sannan kuma ka kasance ka yi salful ammar, domin salful ammar muna ta ƙara ma 'yan uwa bayani. To ko malaman da suka yi rubuta littattafai, asalin malaman asararu, wallahi sai sun sa salful ammar, domin salful ammar yana da kaso 70 cikin 100 wallahi shine ke lalata ma mutane aiki ammar. To amma in kai salful ammar ka kore su, kaga insha Allah kana da yakinin zaka samu nasara. Domin kuma yan uwa mun gaya musu, don mai buƙatar salful ammar yana iya bidan littafin Igasatul Muslim, insha Allah ta'ala zai samu salful ammar. Sannan kuma salful ammar dai a cikin littattafai mafi yawa, manya-manyan littattafai akwai shi, amma dai na cikin Igasatul Muslim yana ɗaukan kowane aiki, sakamakon kowane aiki yana da irin salful ammar nashi. To insha Allah ta'ala, in ka shirya ka yi komai, ka yarda da Allah, sannan ka yarda da abin da aka baka, ana samun ganyen tumfafiya guda bakwai. Aka samu ganyen tumfafiya guda bakwai, sai ka bari ranar Lahadi ake samun su. In asuba ta yi, kafin dai ƙarfe 5, sai ka rubuta wannan aya da allazina yazununa annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un, kafa bakwai bakwai a ganyen tumfafiya guda bakwai. To in ka rubuta da asuba, sai ka sha ka yi safar da shi, ka karci komai, sai ka kada ka hita sallar asuba, sai ka tsaya ɗakin da kake aiki kai sallar asuba, ka kama yin wuridin allazina yazununa annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'una. Amma gaskiya yan uwa ba adadi. Insha Allah zaka fara wannan aiki ne tun daga asuban nan sai da la'asar. In an yi sallar la'asar, sai ka fito ka je ka yi sallar la'asar. To in kai sallar la'asar, sai ka zauna kamar kofan gidanka, sai ka ci gaba da wuridin. To insha Allah za ka ga Wa'annan hadimai sun zo sun baka wannan dukiya da za su zo maka da ita, insha Allahu ta'ala za su zo maka da dukiya mai tarin yawa insha Allah. To yan uwa dai wannan sirri mujarrabi ne wanda yana da asali. Wannan sirri da Ahmad bin Albuni ya ce dukkan wanda yake so ya kira hadimai in sun tashi zuwa su zo mashi da dukiya, to insha Allahu wannan shine sirrin da izinin Allah, kuma za su zo maka da dukiya kamar yadda aka yi bayani da izinin Allah. Sannan kuma yan uwa, kafin a yi wannan aiki a kasance an tsarkake zuciya, sannan an yi salfal amar, an tsarkake wajen aiki da izinin Allah, domin muna da yaƙini dukkan wanda ya yi wannan aiki sai ya samu nasara, domin wannan ba tasarifi ba ne da zaka ji an ce maka nemi turare kaza ka je ka ta shan wahalan banza. Don insha Allahu in dai kana da rabo ga wannan sirri, wallahi in ka yi shi sai ka samu biyan buƙata kamar yadda bayani ya gabata, domin wannan sirri mujarrabi ne insha Allahu ta'ala. Ƴan uwa, sai kun ƙara jin mu a wani sirri. A nan muka zo ƙarshen wannan sirri mai albarka. Kada dai a manta da alamar subscribe ga waɗanda ba su danna ba, waɗanda kuma suka danna mun gode, sai su danna like, su yi sharing nashi zuwa ga ƴan uwa almajirai domin kowa ya amfana. To ƴan uwa, zan bakku a nan. Mai yin tambaya sai ya yi tambaya a comment, insha Allahu ta'ala za mu gani kuma mu duba da izinin Allah mai mai da ansa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.